Faɗi. In ka karanta da yamma, Allah zai baka kariya daga shaidanun aljanu a cikin wannan daren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su da safe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fito daga cikin gidan shi, zai je kasuwa ko zai je gona ko ina zai je, idan ya fito daga cikin gida sai ya yi zikiri. Wani zikiri annabi yake in ya fito daga cikin gida? Annabi yana sa kafa, yana fitowa daga cikin gida, sai ya ce wato ainihin wato sai ainihin wato fara zikiri, ya ce: "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah." Idan zaka fito daga cikin gidanka kai wannan zikirin, ka ce: "Bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula wala quwwata illa billah, ba dabara ba ƙarfi sai daga wajen Allah." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai maka abubuwa guda uku a wannan ranar. Wasu abubuwa ne guda uku zai maka a wannan ranar. Abu na farko, Allah ya isar maka a wannan ranar. Kar ka nemi komai, nema wajen Allah madaukin sarki, ya isar maka. Bayan wannan, dan adawa da mai fada da kai da dan kafar angulu da dan kafar alama haza kai wannan tafiyar tamu, me muke roƙonka? Muna roƙonka albirra. Ya Allah, muna roƙonka nagarta, ka ba mu damar yi maka biyayya a cikin wannan ainihin wato tafiya. Wa taqwa, muna roƙonka ya Allah ka ba mu taqwa a cikin wannan tafiya. Wa min al'amali ma tarda, ya Allah ka ba mu damar yin aikin da kai da shi cikin wannan tafiya. Allahumma hawwin alaina wa asa safar, aw Allahumma hawwin alaina safarana hadha wadwi anna bu'da. Ya Allah, muna roƙonka, tahiya tana da wahala, ya Allah ka sauƙaƙe mana wahalar wannan tafiya, sannan ka naɗe mana nisan wannan tafiya yadda za mu ga mun isa a cikin sauƙi, ba tare da wahala ba, ba tare da jikkata ba, ba tare da shiga halin kakanika yi ba. Allahumma ya Allah, anta sahibu fi safar, ya Allah kai ne wato ainihin aboki a cikin tafiya. Ma'ana ya Allah kai ne kake tare da mu a cikin wannan tafiya. Wannan tafiya da muke, ya Allah ka kasance tare da mu a cikin wannan tafiya. Wal khalifatu fil ahl, ya Allah muna roƙonka iyalanmu da muka bari kuma ka zame mana khalifa, ka zama kai ne mai lura da su. Mu ka ba mu kariya a kan hanya, gidanmu da 'ya'yanmu da matanmu kuma ka ba su kariya a cikin gida. Wannan zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Zikiri nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tashi ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai kwanta daga bacci, bacci fa annabi zai kwanta, annabi sai yayi me? Sai yayi zikiri. Wani zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Annabi yana yin zikirori da yawa. Daga cikin zikirorin annabi yakan karanta ayatul kursiyu. Bayan ya karanta ayatul kursiyu, kamar yadda hadisin Abu Huraira ya ce in ka karanta ayatul kursiyu za a kwanta, za a samu mai gadi akan ka har gari ya waye. Abu na biyu, manzon Allah sai ya haɗa hannayensa guda biyu haka, sai ya karanta kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, sai ya tofa, sai annabi ya shafa a jikinsa. Yakan fara da kansa da fuskarsa, sannan ya shafa zuwa inda ya sauƙaƙa. Sai ya ƙara haɗa hannayensa, sai ya sake karanta waɗannan surori guda uku, sai ya tofa, sai ya sake shafawa a kansa da jikinsa, sai ya sake haɗa hannayensa, sai ya karanta surorin nan guda uku, sai ya sake tofawa, sai ya shafa a jikinsa. Ya karanta sau nawa? Sau Aisha radiyallahu anha ta ce bata taba ganin annabi ya kwanta zai yi bacci bai yi wannan ba. Ka ji hatsarin dan bidiya, ba zai koya muku wannan zikirin ba. Sai zai karanta da ku me? Sai zai karanta da ku shiririta. Tun ma ana yin zikirin kamar dan Allah ake, har ma ka dawo ba dan Allah ake ba. Sai ka ji ana Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muka yi mu ji daɗi, duk wani mai geme ya ji haushi. Yanzu ke da idan ya ba haushi, wajen ya ba mai gemu haushi. To na ji ka bani haushi ka zama dan wuta, sai me? Ka ba haushi ka samu nasara, ka ba haushi, amma wajen ba haushin ka bar sunna ka zama dan wuta. Ribar nawa ka samu? Bayan annabi ya karanta wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara. Ayoyi nawa? Biyu na ƙarshen suratul baqara. Annabi ya ce ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara, duk wanda ya karanta su a cikin dare to sun isar masa. Malamai suka ce sun isar masa daga me? Da a ce bacci ya masa nauyi bai samu yin tsayuwar dare ba, wayannan ayoyin da ya karanta albarkacin su zai samu lada wajen Ubangiji. Sun isar masa wajen bashi kariya daga shaidanu da aljanu. Sun isar masa wajen samun lada da zai nemi rahama da ita wajen Ubangiji.
Allah rama karanta musu wayannan ayoyin. Amanar rasulu bima unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amana.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Sai aka ce
لا نفرق بين أحد من رسله.
Wa qalu.
وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير.
Saura ɗaya.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Laha.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Rabbana.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Rabbana.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Rabbana.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Sannan.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا.
Ya labarin su Bush?
أنت مولانا فانصرنا على القوم
Kafirin. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wayannan ayoyin guda biyu. Bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta kul ya ayyuhal kafiru. Wannan ba duka za a yi bacci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta qul ya ayyuhal kafirun da daddare kamin ya kwanta, za a rubuta masa kuɓuta daga shirka a cikin wannan daren. Da zai mutu ya mutu akan aqida ta musulunci. Bayan wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karo su zikirorin, sai ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu zahri ilayk ragabatan wa rahabatan ilayk la malja wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika allazi anzalt wa bi nabiyyika allazi arsalt. Annabi sai karanta wannan. Bayan ya karanta wannan fa sai ka sake ɗauko hadisin wato ainihin Hafsa radiyallahu anha, mata a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace duk da annabi zai kwanta a bacci, Hafsa tace takan ji shi da kunnanta yana karanta wata addu'a. Wace addu'a yake karantawa? Wani zikiri yake yi? Sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan addu'a sau nawa? Sau uku zai maimaita ta. Bayan wannan fa akwai wata addu'a har yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, wani zikiri da yake ya ce bismika rabbi wa ba'tu jambi wa bika arfahu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan addu'a yayin da zai ainihi wato kwanta daga ainihi wato bacci. Annabi idan yana bacci sai ya mafarki, mafarki mai razanarwa. Annabi da ya farka sai ya sake yin zikiri. Wani zikiri annabi yake in ya farka ya yi mafarki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tofar da yawu a gefen sa na hagu sau uku, sannan sai ya ainihin wato addu'a, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Idan ya wannan addu'a sannan sai ya canja gefen da yake kwance, sai ya sake koma ya kwanta. Annabi ya ce idan kai mummunan mafarki, idan ka karanta wannan addu'a, to wannan mafarkin ba zai cutar da kai ba, babu yadda mafarkin zai iya kawo maka matsala. Shaidan da yake so ya cutar da kai ta hanyar wannan mafarki ba zai samu nasara ba. Zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Kai ku saurara ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu zikiri da ake idan an hangi iska ta taso. Idan iska ta taso, hadari yana tasowa cikin damuna kamar yanzu, iskar hadari tana tasowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha tace sai kaga ya shiga cikin gida, ya fita, ya dawo, ya fita, hankalinsa ya tashi. In aka ce ya Rasulullah, mutane na murna za a yi ruwa, kai kuma ya muka ga fuskar ka ta canja?
Sai ya ce akwai mutanen da suka ga hadari suka ɗauka ruwan rahama za a musu, ba san ruwan bala'i za a musu ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara yin addu'a: Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udhu bika min sharriha. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udhu bika min sharriha. Ya Allah, wannan iska da ke tasowa tare da wannan hadari, ya Allah, muna roƙonka alkhairin da ke ciki, muna neman tsari daga sharrin da ke ciki. Addu'ar da annabi kawai zai rinka yi kenan. Idan iska ta fara tasowa, ta fara motsawa, wato ainihin wato aka fara rikita duniya, annabi sai addu'a sai ta sake canjawa, sai ya faci gaba da yin wata addu'a, yana Allahumma inni as'aluka khaira hadha ri wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharri hadha ri wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba da yin wannan addu'a. Idan aka fara ruwa, hadari ya kece, ruwa yana zubowa, yana ainihin kwararowa, annabi sai ya sake wani sabon zikiri, sai ya bar wancan zikirin, sai ya koma wani zikiri daban, sai ya fara Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai kwararowa mai amfani, ruwan da dabbobi za su sha, ruwan da rijiyoyi za su samu ruwa, ruwan da koramai za su samu ruwa, ruwan da tsiro zai samu ruwa, ruwan da shuka za ta yi kyau. Sayyiban nafi'an, ma'ana ba ruwa mai balla kwano ba, ba ruwa mai ruguza gidaje ba, ba ruwa mai balla titi ba, ba ruwa mai karya gada ba. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ruwa ya ci gaba, sai ka ji annabi yana ci gaba da yin addu'a, yana Allahumma suqiya rahmatillah suqiya azab, Allahumma suqiya rahmatillah suqiya azab. Ya Allah, ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Ya Allah, ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Ya aka kai zakiru duk wannan zikirori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda kake sai tsakar dare ka hana bayan Allah bacci, ka sha ƙwaya kace kana koyi da manzon Allah. Kai, ku saurara ku shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga wanda Allah ya jarraba da wani ciwo, ko ka ga mahaukaci, ko wani wanda Allah ya jarrabe shi ya mai da shi kurma, ko Allah ya jarrabe shi ya mai da shi makaho ya karɓe masa idanu, ko ya mai da shi bebe, ko ya jarrabe shi ya zama hannunsa ɗaya hannunsa ɗaya ya guntule, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga irin wannan mutumin, annabi sai ya zikiri, sai ya ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wanda ka gan shi cikin musiba sai kai zikiri. Godiya ta tabbata ga Allah allazi afani, wanda ya ainihin bani lafiya, mimma ibtalaka bihi, daga abin da ya jarrabe ka da shi. Ka gode wa Allah da kai ya baka lafiya bai jarrabe ka da ciwon da ka ga wannan da shi ba. Wa faddalani, sannan ya fifita ni, ala kasirin mimman khalaqa tafdila, a bisa da yawa daga cikin wa'anda ya halitta fifitawa. Allah ya fifita ka akan halittu da yawa. A matsayin ka na dan adam kawai Allah ya fifita ka akan halittu da yawa da ba dan adam ba. Da Allah ya ga dama sai ka kwado kullun kai ta kwana a ruwa matsiyaci. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai an tafka ruwa ka hau kan kwalta, in mota ta yi hon ba za ka ji ba, matsiyaci ta bi ta kanka. Da Allah ya ga dama sai ya ka kadangare kullun kana kan katanga. Da Allah ya ga dama sai ya yi ka maciji, da an ganka a ce a kashe. Da Allah ya ga dama sai ya yi ka jemage kullun kanka kasa. Da Allah ya ga dama sai ya yi ka zirnako, ko ya yi ka kwadandoniya kai ta kwana a juji. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ya yi ka me? To duk sanda ka ga wani wanda Allah ya jarrabe shi da wani ciwo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da kai wani irin zikiri za ka yi. Kai ku saurara ku ci. Ina wayanda talauci ya musu yawa? Ina wayanda ake bi bashi? Ina wayanda suke cikin damuwa da bakin ciki? Kai, an karantar da ku zikirin da annabi yake in kana cikin damuwa? An koya muku zikirin da annabi yake in yana cikin wata matsala ta tada masa hankali? An koya muku zikirin da annabi yake yi idan ana bin shi bashi? In bashi ya ma katutu a kasuwa, bashi ya ma sasari, bashi ya maka jamfa da wando da kalmasasshiyar hula. Kai, malaman bidiya sun cuci al'umma a ƙasar nan. Ba za su karantar da su wannan zikirorin ba, ko suna koya musu, sai dai su ce ka zo za a baka sa'a. Idan sarki ne yana fuskantar yan adawa, Ya ce aka ramaka Allah, ya za a yi? Yau ayin kana fama da yan adawa, akwai zikirin da annabi ya ce kai. Wallahi duk dan adawa, duk abokin gaba, duk bala'i shi, idan ya tinkaro ka, idan ka karanta wannan zikirin, la ilaha illallah, wallahi bai iya cutar da kai. To amma ba za su karanta ma wannan ba, sai su ce maka to yanzu babu matsala, za a rubuta maka hasbunallahu 1111. Kawai sai a samu wani katon allo, kullum ka aiko kwanan shi a cika maka shi da tawada. To kusan tsaye ba fa kullum rubutawa ake ba, tun da kai baka da yake abin duka fa wannan ne, sai a ɗauko tawada, sai dan girgiza ta, sai dan bulbula maka da a cikin kwanan sha, sai ya gauraya. Wani abin ba haushi, sai ka samu dan boko da yake shan suwan wata da Ragolis da Eva, kawai sai a je a bulbula masa tawada a cikin wani ruwan drum, sai aka masa matsiyaci kuma na tsabar dakikanci ya cika cikin shi. Idan kuma da ana zaune lafiya ba zai sha ba, to an masa mis da tawada kuma ya sha. Wai ko sai ka je permanent sakatare ne a Abuja, wai sakataren dindindin, ka zama jahili na dindindin. Wa ya ce maka rubutu an wanke sunansa rubutu? Rubutu an wanke shi sunansa rubutu? Ko yana rubutu ne kamin a wanke? Kenan idan kana so ka sha rubutu sai ka haɗe da Allah. Idan baka haɗe da Allah ba, baka sha rubutu ba, tawada ka sha. Ba ka zuwa tsangaya inda Allah rabobi suke masu haɗa Qur'ani, idan sun wanke sha suke ko kuma akan dutse suke ɗora Allah su wanke? Ba ku an samu ba, ai akan dutse suke ɗora su wanke Allah. To kana nufin sun zubar da Qur'ani kenan? Ba san kimar Qur'ani ba. Sun san da an wanke bai zama Qur'ani ba, ya zama mai ya zama tawada, yayin shi yasa suke wankewa a ƙasa. Kai kuma da yake an ɗauke ka sakarai shi kenan. Wai abin ba haushi, sai ga ɗan boko yana shiga jim kamar ta miliyan 18, wata sabuwar farado rushe shiya, bai shan ruwa sai suwan wata da Five Alive da can juice yake haɗawa yana ɗan kurɓawa da Don Simon. Wai amma sai ya gan shi a cikin katuwar jib ya tafi wani ƙauye, ya ratsa kalgo, ya je ya samu wani malamin duba, wai ya taimaka masa, wai yana son ya samu promotion. Wannan ya zama kafi, ya zama sakare ko bai zama sakare ba? Ya zama da kiki ko bai zama da kiki ba? Wai kana da digiri uku, wai amma shikenan wani wanda ko firamare bai zai dukunkuna ka. Da ka zo ka gama ya ce ba matsala, ba matsala, sai ɗauko maka wata doguwar addu'a ta surkulle, ya ce amma in za ka yi sai ka sa kanka ƙasa ka daga kafafunka sama. Ya ba wani sakatare zai sa kansa ƙasa ya daga kafafu sama? Ya ce ala gafarta malam, ba zan iya ba. Ya ce to akwai yadda za mu sa su maka 250,000. Ka ji dan cuwa-cuwa. Akwai wanda ya je sa wani malamin duba ma aka ce masa ya samo bahagon bera, wai bera bahago. Akwai wasu yan kasuwa, wallahi ɗaya daga cikinsu yake ban labari, wasu samu wasu malaman tsubu za su musu tsubu. Wai sai suka ce da za a yi shine sai an samu ƙosasshen rago, rago tiƙeƙe wanda ya ƙoshi bulbul, sai a yanka mai kitse mai mai sosai, sai a soya naman, sai a cika wata katuwar balangada da naman. Wasu malaman sai su zo sai su zagaye balangada. Wai kowane malami wai idan ya ja aya ɗaya sai ya ɗauki tsoka ɗaya sai ya tura baki. Idan ya taune wai sai ya ƙara jan aya ɗaya sai ya sake ɗauko tsoka ɗaya sai ya ƙara turawa. Da Allah wannan addu'ar Allah ba in ka same ta lafiya lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'ar da ya karantar wanda ke cikin damuwa ko yake cikin matsala ko bashi ya masa kanta, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal wa a'udhu bika Min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahri rijal. Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, ina neman tsari a wajenka daga huzunu da hammu, dukkan su bakin ciki da damuwa wanda zaka gagara bacci ka shiga halin kakani kai. Ya Allah, ina neman ka tsari daga wannan. Wa min al-ajazi wal kasal, ya Allah, ina neman ka tsari da matsala ta tinkare ni in rasa yadda zan yi da ita. Shi ake cewa al-ajaz, abu ya tinkare ka ka rasa yadda zaka yi. Ga matarka ta haihu ka rasa ya zaka tare harkar, yarka zaka aurar da ita ka rasa ya zaka yi. Wata matsala ta tinkaro ka ka rasa wace hanya zaka iya bi. Ɗanka ba lafiya ka rasa ya zaka yi da shi, baka da yadda zaka ɗauki nauyinsa ka kai shi asibiti. Mata, wannan shi ake cewa ajas, gajiyawa ta same ka, ga abu a gaban ka ba yadda ka iya. Wal kasal, abin da ake cewa kasal kuma abin zaka iya yi amma ka gagara yin shi, kuma alhali abin zaka iya yin shi. Wayannan abubuwan duka guda biyu matsala ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi tsari daga gare su, shine wa min al ajazi wal kasal. Wa min al jubni wal bukhl, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga aljubun, in zama rago, in zama matsoraci da wanda ba zai iya tabuka komai a cikin al'umma ba. Wal bukhl, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga rowa, in zama dan kyam kakam, gani da kuɗi amma masallaci na gagara sa masa kafin, gani da kuɗi makarantar islamiyya benci ya karye na gagara taimakawa, gani da kuɗi marayu na mutuwa da yunwa, gani da kuɗi talakawa na mutuwa da yunwa, gani da kuɗi ga marasa lafiya a anguwa na gagara tallafa musu, gani da kuɗi amma ƙwallon tarkin masallaci ya mutu ba harka ta bace, gani da kuɗi ban iya shan mai a motar wa'azi a je a yi da'awa, gani da kuɗi ban iya zuba mai a janareton wa'azi, gani da kuɗi ba na iya taimakawa mahaddatan Qur'ani, gani da kuɗi ban iya taimakawa dattawan gari, gani da kuɗi ban iya taimakawa, ban iya, completely useless and hopeless. Wannan shi ake cewa albukul, ya ce yana neman tsari daga wannan. Sai ya ce wa min galabati daini, a wata ruwaya wa min dala'id daini, ya Allah ina neman tsari a wajenka daga rinjayar bashi, bashi ya lulluɓe ni, bashi ya daure ni, wa qahar rijal, kuma ya Allah ina neman tsari a wajenka in zama banda ta cewa a cikin al'umma. Wannan abubuwa a haɗe suke guda biyu, da hammu da hazanu haɗe suke, da ajazu da kasal haɗe suke, da juburu da bukul haɗe suke, to galabatu daini da ƙarin rijal haɗe suke. Idan bashi ya maka yawa kana iya magana cikin mutane? Ya za ka zama cikin mutane? Ko magana kake yi sai ga wanda suke bin, ko liman ne a masallaci zai yi kudu ba ya duba ya ga sahun gaba ba wanda bai bin shi bashi, kudu ba za ta yi? Ya tsaya za ta yi? Ya tsaya yana ayyuhan nasu kam tuwazuna wa antum aqifuna alal ma'asi, aina fir'auna wa aina hamana wa aina daqayanusu. Sai yayi da huɗu da wani Alhaji, kuma alhajin na bin shi bashi. Alhajin yana zare masa ido sai ka ji kudu ba ta canja, Allahumma aqrid daina anil madinin. Sai akwai liman da kudu ba za ta fi daidai a ranar ba. Wannan addu'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a yaushe? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wato idan yana cikin wata damuwa ya karantar da musulmai su rinka yi. Kai ku saurara ku ci, da za ka haɗu da musulmi ya ce an masa haihuwa, akwai zikiri da aka ce sai kai a lokaci. Ka haɗu da wa? Musulmi an masa me? Haihuwa, sai ka yi me? Akwai addu'a da aka ce sai ka masa, ita ma zikiri ce. Me za ka faɗa masa? Barakallahu laka fil mawhub wa shakarta alwahib wa balaga ashudda wa ruzikta birra. Allah ya sa albarka cikin wannan yaron da aka baka. Addu'a ta farko da ka masa kenan. Allah ya sa wa ɗan da ya haifa albarka. Bayan haka Allah ya baka ikon yi wa wanda ya baka ɗan godiya aikace. Wa ya bashi ɗan? Allah ya baka ikon yi masa godiya. Allah ya rayar maka da ɗanka har ya kai matuƙar ƙarfinsa. Wannan ma addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Sannan Allah ya sa ka ci moriyar ɗan. Addu'a guda huɗu a cikin zikiri guda ɗaya. In ba haka ba sai zama ɗan banza, sai zama gaye. Kawai da ya tashi ka sa masa Muhammadu sai ya canja ce shi sunansa Zigi. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Ya ƙi taimakon ka, ƙi taimakon uwarshi. Ɗan ruwan randar ruwan ya kwashi, ‘yan kuɗin ta ƙarƙashin fulo ya ɗebe, ya murƙushe agwagwan mutane a ce sai ka biya. Ka shiga bala'i ko baka shiga bala'i ba?
Ko kuma ya haɗa ka da irin mai rayuwar 'yan boko. Ba fa ina nufin duka 'yan boko ba, 'yan boko wayanda suka sha boko zalla ba addini. Ko za hadarin dan boko in ya sha boko zalla ba addini? Hausawa suka ce da ka haifi dan boko ƙara ka haifa masa mata. Da ka haife shi ƙara ka haifa masa mai? Saboda shi dan boko uban matarsa ya fi uban shi daraja a wajen shi. Kanin matar shi ya fi kanin shi daraja. Yayan matar shi ya fi yayan shi daraja. Wai sai babansa ya je yana so ya gan shi Abuja, wai kwana 3 uban bai gan shi ba. Uban yana gini tare da masu gadi. Wai ya to I don't know why that come. I am too busy. Always special assignments. Kaji matsiyaci, mala'ikan mutuwa zai zo special assignment ya tafi da kai lahira kai. Look, I am too engaged, tied up, wai tied up. Ba ka dauru ba ba tukuna, ba tied up ba. Sai ka shiga, sai ka je lahira ka ta tafi kiyama ka san tied up. Amma idan ba mata shi ne zo ba, haka za ka gan shi a ruɗe, a je a fada supermarket, a ɗebo wannan, a ɗebo ruwa ba, ba za a bashe shan ruwan famfo ba, a ɗebo, haka za a riƙa kwasuwa. Ana life today, very special day, my in-law has, wai in-law ya zo. Ba ana ka taimaki in-law ba, ya halatta ka taimake shi, abu ne mai kyau, siffa ce ta mutanen kirki, amma dole ubanka ya fi in-law. Wannan shine ka'idar number 1. Kannan matar shi duk hutu a gidan shi za su yi, shi zai biya kuɗin makaranta in za su koma makaranta musu shopping, amma kanwarsa ba ta isa ta yi hutu a gidan shi ba. Wani matsayacin ma wai da uwarsa da gwaggwansa da ya fendo da ya gwalgwal duk in sun zo wai matarsa ce za ta sallame su. No, I don't have time for family affairs. All family issues are attached to Hajiya. Wani family issues suna attached to Hajiya. Wai uwarsa ma a ƙarƙashin ofishin Hajiya take. Wannan ai ba dan boko ba ne, dan banza ne. To idan ka in kai wanda aka yi masa haihuwa, idan kai masa irin wannan addu'ar, to ana sa ran Allah madaukin sarki ya amshe ta, shi ya bashi ikon bin Allah akan yaron, Allah ya sa wa yaron albarka, Allah ya tsawaita rayuwar yaron, sannan kuma Allah madaukin sarki ya ba yaron damar yi masa biyayya. Kai da aka yi maka wannan addu'a, to kai ma akwai addu'ar da ake so kai wanda ya maka addu'a. Me za ka ce masa? Sai ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa ajzalallahu thawabaka wa razaqaka Allahu mislahu. Idan mutum ya taya ka murna saboda ka samu ɗa, to kai kuma zikirin da ake so kai kenan, addu'ar da ake so kai masa kenan, shine Allah ya maka albarka kai da kamun addu'a, Allah ya zuba albarka a kanka kai da kamun addu'a, Allah ya kaurara ladarka saboda taya ni murna da kai na haifi yaro, sannan Allah kai ma ya baka irin wannan yaron wanda zai yi wa Allah biyayya, zai ji kanka, zai ji tausayinka idan ka girma. Zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Dan bidiya ana koya masa wannan zikirin? Ba a koya mashi wannan zikirin, sai a hada shi da jawharatul kamali. Ka ji mugunta. Kai idan kaga ango sai kai zikiri. Idan kaga ango akwai zikirin da aka ce sai kai. Wani zikiri za ka yi don ka da ango? Ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khairi. Allah ya sa maka albarka, ya kwarara maka albarka, ya haɗa ka tsakanin ka da amaryarka cikin alkhairi. Shi karan kansa ango idan ya shigo ɗakin amarya, zikiri aka ce sai yayi, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a bisa kanta, ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Haka in ka sai sabon ainihin wato bawa, annabi ya ce ko ka sai sabon raƙumi abun hawa kenan, idan ka sai sabuwar mota ana buƙata ka mata wannan addu'a. Ka samo sabuwar mota, to ka ɗora hannu akan motar kai addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan mota, wa khaira ma jabaltaha alaihi, ya Allah ina roƙonka alkhairin da ka halicci wannan mota a kansa, wa a'udhu bika min sharriha, ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin wannan mota. Tana da sharri ko ba ta da sharri? Ana taya ka murna ka yi sabuwar mota, continue discussion, ashe za ta yi continue da kai zuwa lahira ne baka sani ba. Kawai sai ka shawo kwana sai ku yi aran gaba da dab.
Ko kuma fly over. Wani dan majalisa Abuja ya ɗaga glass, ya sake AC da hansar, yana fira da karuwarsa, tana faɗa masa kalmomin soyayya, yana murmushi, yana fara. Ashe ya iso fly over bai sani ba, ashe zarcewa lahira zai. Tana "I love you", ashe mala'ikan mutuwa shi ma yana iso. I love sai. To nemi tsari daga sharrinta, ka nemi tsari daga me? Daga sharrinta. Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Zikiri har in ka kashe wuta akwai zikiri. Akwai zikiri ko ba zikiri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku zai kwanta da iyalinsa sai ka yi zikiri. Da ba ta ka za ka kwanta ba sai ka yi me? Sai ka yi zikiri. Wani zikiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi? Sai ka yi zikiri. Ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Ya Allah, ka tseratar da mu daga shaitan, ka tsare mu daga shaitan, ka kuɓutar da mu daga shaitan. Sannan jaririn da za mu haifo shi ma ya Allah ka kuɓutar da shi daga shaitan. In ka zo za ka yi jima'i da matarka, ka shirya, shaitan ma ya shirya. Idan ka ambaci sunan Allah kai wannan addu'a, shaitan sai sai inda dare mashi. Baka ambaci sunan Allah ba, baka yi wannan addu'ar ba, to za ka sha mamaki. Da ka sa shaitan sai ya sa, sai ya zama da kai da shaitan kuka haɗu kuka yi jima'i, sai a haifa wani yaro rabi mutum rabi shaitan. Ko ga irin yaron da ake haifo mana nan ba, wani yaron da ka gan shi kaga shaitan. Idan za a yi taro shaitan ne babban bako, shaitan bai samu damar zuwa ba, to in yaron ya zo shaitan ya samu wakili, ya zama ably represented. Kai, idan za ka shiga cikin gida, ka dawo daga kasuwa ko daga gona, za ka shigo cikin gidanka sai ka yi zikiri. Wani zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi? Sai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Sannan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Amarya daga cikin gida ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shikenan, tafaddal mashkuran ma'juran. Bismillahi walajna, da sunan Allah muka shigo cikin wannan gida. Wa bismillahi kharajna, da sunan Allah muka fita daga wannan gida. Fitar da muka yi da sunan Allah, shigowar ma da sunan Allah. Wa ala rabbina tawakkalna, sannan ga Allah Ubangijinmu muka dogara. Wannan zikiri ne ko ba zikiri ba ne? Zikiri ne. Sannan sai kai sallama, sai ka shiga. Shaidan ya kallabe a ƙofar gida. In ka zo zaka shiga gida, shaidan ya kallabe a ƙofar gida. Da kayi wannan sallama sai shaidan ya faɗa wa sauran shaidanu da suke rabe a ƙofar gida, ya ce to ba mu da wurin kwana a nan, kowa sai inda dare mashi. Ba wurin kwana a gida. Amma da ka zo baka yi wannan sallamar ba, ba zikiri, ba sallama, kun san bala'in da zai faru? Kana shiga, shaidan sai ya shigo ya bi ka. To in ya shigo sai ya haddasa bala'i a cikin gidan. Duk inda kuskure yake a gidan sai ya nuna maka. Da ka shiga sai ce da Allah ga gadon kan nan, matar kan nan ta gagara gyara. Kawai sai ka ji ka fara kumbura, ka manta kullum tana gyara, yau ne kawai bata gyara ba. Sai ya maka wani sauran abinci da aka ci aka rage, ce ka ga tsadan masara dai buhu 8,000, amma ka gani a dai gaban ka aka yi, ka gani da idan ka gani, ba labari aka baka ba. Sai ka ruɗe, sai ka manta cewa yara ne aka sakawa. Yaro na iya fashewa da kuka a sa mara abinci kuma ya kici. Kawai sai ka ji ka ƙara kumbura. Sai za ka ce kaga sabon takalmin ka na inda aka jefa da shi hanyar banɗaki. Sai ka ji ka ƙara cika. Sai ka ɗauki buta sai ya zama ba ruwa. Ya ce lalle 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 matar nan ta da Allah jefe ta da buta. In ba sa ba sai ka ji ka fara zaginta. To bukatarsa ta biya, sai ya zagaye kusa da ita ya ce ke baiwa ce, ba da haƙora 32 ya ganki ba, dan me yasa ba za ki rama ba? Tun tana ita ma sai ta fara kumbura, can sai ta fara cewa ba dai ni ba. To da basira ka ta bata ka ce sai wa, sai ta ce sai. Amma ina asalin bala'in ya fara? Rashin yin zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi. Kayi a yaushe? Kayi idan zaka shiga cikin gida. Kai ku saurara ku ji, hatta wata idan ya tsaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ziki wata.
Wata yana tsayawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi zikiri, sai yayi kabbara, ya ce Allahu akbar, Allahumma ahillana bihi bil amni wal iman wa bis salamati wal islam. Ya Allah, wannan wata ka kururuta mana shi da kwanciyar hankali da imani. Ya Allah, ka kururuta mana shi da zaman lafiya da musulunci. Sannan sai ya ce wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Ya Allah, ka kururuta mana wannan wata, ka sa a cikin kwanakin wannan wata mu yi muwafaka da abin da kake so kuma ka yarda da shi. Sannan sai annabi ya kalli watan ya ce kai wata, rabbuna wa rabbuka Allah, Ubangijinmu kuma Ubangijinka kai wata shine Allah madaukakin sarki. Wata annabi ya gani sai yayi me? Sai yayi zikiri. Ka ji wani zikiri mai tsada. A cikin zikirin annabi ya roki imani, a cikin zikirin annabi ya roki kwanciyar hankali, a cikin zikirin annabi ya roki musulunci, a cikin zikirin annabi ya roki zaman lafiya, a cikin zikirin annabi ya roki Allah ya bashi ikon yin aiki da abin da ya dace da abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Sannan a cikin zikirin manzon Allah ya yi wa watan wa'azi, ya ƙara jaddada aƙida, ya ce kai wata, da ni da kai duka Ubangijinmu shine wa? Shine Allah madaukakin sarki. Kenan mu Ahlus sunna da muka riƙe wayannan zikirori, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun da maraice akwai zikirin da yake ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ya kai da ka zama jahili, wai sai ka je aka baka katuwar laya, wai maganin barawo, wai layar kasa gida. Kawai sai a samu maka wani ƙaho sai a tura laya ciki da auduga, wai ragon fa an yanka shi an cige naman, ƙahon bai iya kare ragon ba, kai dan kare shugaban sakarkaru na ƙasa, wai ƙahon zai kare ka. Wai sai a baka laya maganin barawo. Ga addu'a da annabi ya karanta da kai maganin barawo, in ya karanta ta a gidan barawo bai shiga gidan, bai shiga. Ko gobara ba ta kama gidan in ka karanta addu'a, ko maciji bai iya cizon ka, ko cinnaka bai iya cizon ka, ko kunama ba ta iya harbin kan ka karanta wannan addu'a. Kai da yake sakarai ne ba koya maka ba, sai aka haɗa ka da katuwar laya. Na taɓa zuwa wani gari kwayo kusa a cikin ƙasar biyu wa'azi, sai na samu wata hadisa ta faru. Wani ya zo ya sai da laya maganin barawo, wai laya ce za ka rataye a gida, wai barawo in ya sata ya ɗauki kaya to ba zai iya gudu ba, wai sai ya tsayi kyam a wurin har gari ya waye. Malami ya ce to amma da safe akwai sharaɗi, in ka karɓa kar ka daki ɓarawon, lakanin zai kare. Aka yi ta siya, ɗauka malamin Allah ne. Ya cinikin layu sosai, ya yi ciwato sai gama, aka kai shi masauki. Da daddare sai wani ɓarawo ya lallaba masaukin da akwatin layun da ɗan cinikin da ya da sauran layun da bai sayar ba, duk ya tattara su ya gaba da su. Na ce to ya kwashe da safe, aka ce bai jira gari ya waye ba, zakaran farko da ya cara walfauru da gaggauta fararun farilla ne sai inda dare mashi. Wace addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai? Shine ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, kamar mai tasa uku. Wani sahabi ya je ƙarƙashin wata bishiya yana zaune na yan karance karance, sai kunama ta harbe shi. Annabi ya ce da ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq yayin da ka zauna ƙarƙashin bishiyar, wallahi kunama bata isa ta cije ka ba, ko kunama bata iya cizon ka. Kenan idan kana neman kariya, mai martaba sarki, security a cikin gida, kariya a cikin gida, kullum kamin a kwanta a karanta a cikin gidan a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Wallahi da shedanin mutum da shedanin aljanu, mai martaba kafi ƙarfin su, babu wanda ya sai shigo. Bayan wannan akwai addu'a da annabi ya ce ka karanta, ka ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Ana so ka karanta ta sau uku da daddare, ana so ka karanta ta sau uku da safe. Da mutum da aljani, kai ba mai iya cutar da kai. Allah madaukin sarki zai baka kariya, ba wanda ya isa ya taba ka a cikin wannan wuri. Kenan idan kana neman kariya, kana neman security, me aka ce ka karanta? Abinda aka ce ka karanta addu'o'i da zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce a riƙe su. Kai saurara ka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan shiriya kake nema ya karantar da kai zikiri da zaka yi na neman shiriya, ka ce Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, kai ne mai jujjuya gannai. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan yi maka da'a, ka tabbatar da mu akan yi maka biyayya. Idan yara suna firgita a cikin gida, yara suna razana suna tsorita, annabi ya koyar da kai zikirin da zaka yi Ba wani shaidanin aljani da zai sake razana yaron gidanka. Akwai zikirin da aka ce kai, addu'ar da aka ce ka karanta musu, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tofawa Al-Hasan da Al-Husayn. Kai sai ka je wai sai aka samu wata katuwar laya da wani katon zoben azurfa, aka ce rataya mashi maganin baki. Ba gane maganin baki, maganin mayu. Waye mai? Ai wanda ya baka layi shine mai. Na taɓa zuwa wani gari, wai garin mayu ne. Na yi wa'azi na ce to in aka bari na kai safe ba mutu a cikin daren ba, duk malamin da ke, duk mayan da ke garin a ce masa ƙarya yake. Ranar na sha mamaki, har yan izala da suka tsorita. Bayan an tashi, a na gashi na ga duka gaba ɗaya kowa ruɗe. Na ce lafiya? Ana gafarta malam, to yanzu ya za a yi? Na ce ban gane ya za a yi ba. Maganan nan da ka tsokano. Na ce wace magana? Ni an na manta ba. Maganan mayu ɗin nan da ka taɓo a nan babban magana ce, akwai wanda ya ci 100 ba ɗaya. Na ce ta matsalar mai sauƙi ne, ga na 100 ya samu yau. Wallahi na tashi da tsakar dare ne ta doka wa matsiyata kursiyu. Wallahi da gari ya waye na tashi na ji tun da na zo duniya ban taɓa jin ƙarfi kamar ranar ba. Da za ka taɓa ni one blow. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku tofa wa ƴaƴayenku. Su Sheikh Rabi'u da sun taɓa zuwa wa'azi wani gari, wai sallah za a kira, mutanen gari suka zo, kar a kira, kar a, aka ce me? Aka ce duk wanda ya kira sallah a nan mutuwa yake. Sheikh Rabi'u da ce ban gane mutuwa ke ba. Suka ce kaga wannan kukar, akwai ta kuka kusa da masallacin, duk matsala a nan take. Aljanu ne akan kuka ko ba sa son kiran sallah. Da an kira sallah wanda ya kira zai mutu. Shi da Malam Rabi'u yana ƙoƙarin ya musu bayani. Kai ku ce Allahu akbar. Duk dan agaji da yake nan ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Wasu Rabi'u da rana nan yana yin bayani, ashe shi wannan agaji har ya danna da gudu ya je ya samo tsani, ba a ce matsalar akan kuka take ba, ya ci gida ya hau saman kukar, ya toshe kunne, ya danna kira sallah, kira suna Allah. Ana nan ana kar a kira, matsalar na kan kuka, sai aka ji kiran sallah ya tashi akan kuka. Allahu akbar. To kai baka san Allah ba, baka san zikirorin da Allah ya ce ayi ba, baka san zikirorin da manzo ya karantar ba. Shi yasa kawai wani sakarai ya ce to zaka gani, shikenan sai handar ka ta kada, shikenan ka rude. Da an samu matsala ya ce billahi lazi tun da ya ce mun zan gani, tun da wa ce masa zai gani, za ka gani. Mu ka ce mana za mu gani mana. Wai makaho aka ce za ka gani, ya ce ai da ba ni abin da nake so kenan. To makaho ne ba ya gani da ba, da ya makaho ne yake so. Wai sai aka ce masa to za ka gani, da ce wa ai da ba ni abin da nake nema kenan. Saboda malamai sun ɓoye duka irin waɗannan zikirorin, sun ƙi su karantar da al'umma, sun ba al'umma cikin ɗimuwa. Kai ku saurara ku ci. Ina yan kasuwa, kun san zikirin da ake an shiga kasuwa? Ko ba ku san akwai zikiri an shiga kasuwa ba? Ku saurara ku ci. Wallahi zikirin shiga kasuwa na daga zikirin da ya fi kowane zikiri lada. Hadisi ta ce, kun san wa ya rawaito hadisin? Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar da kansa ya rawaito hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man dakala suqa faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, kutiba lahu alfa alfa hasanat. Kataba Allahu lahu alfa alfa hasanat wa ma'a anhu alfa alfa sayyi'at. Idan mutum ya shiga kasuwa, ɗan kasuwa kana shiga cikin kasuwa sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamut, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka lada dubu sau dubu. Lada nawa kenan? Lada miliyan 1. Miliyan 1 saboda kai wannan zikiri. Kusa daga abin da yake damun yan dariƙu shine idan mun ce salatul fati falalata ta yi yawa, sai a ce kun ji matsalar yan izala, su ba su san falala ba. Ba wai falala ne, wai ba wai girman falalan ne matsalar mu ba, rashin aya ko hadisi akan falala shine matsalar mu. Da akwai aya ko hadisi muna da matsala? Da Allah ne ya ce tafi Qur'ani sau 6,000 mun damu? Da manzan Allah ne da Allah ya aiko farin jakada bakin da baya ƙarya ya ce tafi Qur'ani sau 6,000 muna da damuwa? To amma da wani ɗan cuwa-cuwa, wani ɗan wuru-wuru, wani ɗan za mu yadda? Wa ya faɗi wannan? Annabi a hadisi ingantacce, za a baka lada miliyan 1 saboda ka karanta wannan addu'a ta shiga kasuwa. Sannan za a share maka zunubi miliyan 1, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'a shiga ina? Addu'a shiga kasuwa. Kenan a ina ne ba a yin zikiri a musulunci? Idan kai hamma akwai zikiri, idan kai atishawa akwai zikiri ko babu? Wai ina ne zikiri bai shiga ba cikin addinin musulunci? Idan za ka kulle ƙofar ɗaki akwai zikiri, za ka buɗe akwai me? Akwai zikiri. Ya ku zakirai, me yasa duk wayannan zikirori da annabi ya karantar ba ku yi, ba ku riƙe su ba, ba ku san su ba, ba ku bincika a kansu ba? Amma kuma wai sai ahlus sunna da suka riƙe wayannan zikirorin, wai su ne wayanda kuke zarga akan masu gaba da zikiri, ai ba su son zikiri, ai munkirai ne, ai makiya zikiri ne. Wai yanzu saboda tsabar shegantaka, wai shikenan sai a samu group wai na matasa, wai ana tafiya, wai ana yin zikiri ne. Da aka ji yayin izala sai a ce to a harraka, a harraka, a harraka, a harraka, a harraka. Wai izala ne a harraka. Malaka yana ga mana wa wata yarinya miƙewa ta yi haka da hannu, mai ƙaunar manzo ya runguma, ɗan izala maƙiyin manzo ba zai runguma ba. Ku ce Allahu akbar. Wato mu aƙidar mu a riƙe alƙur'ani mai girma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwar da malaman musulunci suka karantar. Duk abin da ya zo cikin wannan mun yarda da shi. Wannan shine bambancin mu da yan kalakato su kuma. Yan ƙur'aniyun su ba akwai su. Eh, jemage na biyu. Eh, kun san amani mun ce jemagu guda biyu, to ɗaya jemage. Eh, jemage shiga. To wai tambayar da nake, kai dan ba hadisi, kai kace kai qur'ani, kai amma wannan akwai maƙiyin manzo. Wai shi ya yadda kowa ya sa baki a musulunci amma banda annabi. Wai shi ya yadda malamin sa na da hurumi da zai fassara aya, malamin sa na da hurumin da zai fassara masa aya, sai dai annabi ne bai da hurumin da zai fassara aya. Kowa yana da tabaki zai iya faɗa, amma annabi shi da manzo kawai yake gaba, shi annabi ne bai yadda ba. To amma da tafiya ta tafiya mun fara gane ƙarya suke. Ɗan kala kata yanzu suna kiran sallah ko ba sa kira? Ina suka samu ayar kiran sallah Qur'ani? Ba su yi. To Qur'ani ya ce sai an kira sallah, ya ce wa idza nadaytum ila salati.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا.
Ya ce ya allazina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا
Fasawu ila maza?
إلى ذكر الله وذروا البيع.
To Qur'ani ya ce ana kiran sallah ko bai ce ana yi ba? Kenan bai kira ba, ya yi aiki da Qur'ani? Ya ki aiki da Qur'ani. To in ya kira kuma ina ya samu lafuzan kira?
Qur'ani ya ce a kira, ko Qur'ani bai ce a kira ba? In ya ki kira, ya ki Qur'ani, ko ba haka ba? Idan ya kira ba, kalmomin da ya amfani da su ya kira din, su kuma ya gaya mana inda ya samu su a Qur'ani. Cikin biyu sai ya zaɓi ɗaya, ko ya zama ɗan jahannama ko ɗan huddama. Sai ya zaɓi inda zai ce. Kai da kake cewa za ka bauta wa Allah amma ba za ka yi aiki da hadisi ba, wai tambayar da muke musu, idan sun zo sallah, sallah asuba da suke raka'a biyu, ina suka samo ta? Magariba da suke raka'a uku, ina suka samo? La'asar da suke raka'a huɗu, ina suka samo? Ina suka samo ɓoye karatu da bayyana karatu? Ina suka samo zaman tahiya a cikin sallah? Ina suka samo sallamewa daga sallah? Kai yan Kala Kato, kuna yi ruku ko ba ku yi ruku? Qur'ani ya ce wa aqimu salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To dan Kala Kato, in kai ruku kana da aya, Allah ya ce a ruku. To amma da ka dago daga ruku, sai ka faɗa mana ayar da aka ce a dago daga ruku. Allah rama, jawo ayar da aka ce warfa umar rafi'ina. Dan Kala Kato, in ruku yana dago ko ba dagowa? Makiyin manzo, to hadisi ne kai aiki da shi. Hadisi ne ya ce a dago, ba Qur'ani ba ne. Daga yau da dan Kala Kato sai dai ka zabi ɗaya, ko dai in ka duka kar ka dago, ko kuma ka musulunta ka dago. Tana yi wa sabon dan Kala Kato ce to daga yau na daina dagowa, in na ruku'u daga nan ta zarce sujada zan wuce. To na ji ka wuce daga sujada. A Qur'ani an ambaci sujada, aka ce ya Maryam qunuti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
A ƙarshen ikira ya ce wasjudi.
لا تطعه واسجد واقترب.
Can kuma ƙarshen suratul Najmi nan ma sake cewa fa abudu.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Mun samu sujada ko ba mu samu sujada ba? Akwai sujada a Qur'ani ko ba sujada? To dagowa daga sujada ita kuma ina so a faɗin da aka samu ta a Qur'ani. Dan Kala Kato, da kai sujada ko to dagowa rafu min sujudi, dagowa daga sujada, ka kawo mana ayar da aka ce kuma a dago. Dan Kala Kato ba aya. To daga yau idan ka sa goshinka a ƙasa kai sujada, matsiyaci, kar mu sake makiyin mazo, kar ka sake dagowa. Da ka daura bakkan a ƙasa shiru kamar mushriki ya ci shiruwa ya sha ruwa. Da ka dago fa ka musulunta ne. Da ka dago ka koma hadisi, shiruwa ya sha ruwa. Da ka dago da mai aiki? Makiyin manzo, da mai kai aiki? Da hadisi aiki. Da labarin tambayi dan Kala Kato, yana taimama? Dan Kala Kato suna taimama? Ba su yi. To in ba su yi, Qur'ani ya ce sai ya ce wa in kuntum junuba.
وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط
Aw lamastum.
أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء
Yawa.
فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Full stop alaram, full stop. Allah ya ce wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya, aw jaa aw ala safarin, ko kuna cikin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gaidi, ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga bayi, aw la masumun nisa, ko kai jima'i da matan ku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama da saman kasa mai tsarki, ku nufi saman kasa mai tsarki ku yi taimama da shi. In za ku taimama, mai Qur'ani ya ce ku yi? Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ku shafi fuska da hannayenku. Ina da hannaye? Me ake cewa hannu? Ba ku an samu ba. Me hannu? Daga nan ko zuwa nan. Kire dan Kala Kato, in zai taimama, Qur'ani ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Matsiyaci ina zai shafa?
In ya shafo daga nan sai ya kawo ina? Kai dan Kala Kato, ina ka samu wannan fasara? Ka ji taimama dan Kala Kato? An ce a shafi fuska, fuska da za a shafa, baki a ina yake? Dan Kala Kato, kana cika baki da ƙasa? Duk wannan ba baka yi ba da hadisi ka yaki, inda Qur'ani zaka sai kai wannan. Kun sai inda dan Kala Kato ke da bahaushi? Sai ubansa ya mutu sai ya ce a zuwa ya sallar jana'iza. Yau dan Kala Kato sai ka ga mai inda ka ga yadda ake yin sallar jana'iza a Qur'ani. Sallar jana'iza ina ka samu ta Qur'ani yadda ake yin ta? Babu. In dan Kala Kato ya sallar jana'iza da me yaki? Dan Kala Kato yana binne, in babansa ya mutu yana binne gawa ko yana barinta? Ina ya samu hujjar binnewa? Ai Qur'ani ya faɗa mana ba kai aka ɗora wa nauyin binnewa ba idan wani ya mutu. Bari ku ji wanda zai binne. Qur'ani ya ce summa sabila.
ثم السبيل يسره.
Allah ya ce yanzu a haifi jariri shi ke sauƙaƙe wa jaririn hanyar da zai fito daga mahaifa. Bayan wannan ba mai aikin Allah na gaba.
ثم أماته فأقبره.
Thumma amatahu, sannan Allah shi yake kashe dan adam. Fa aqbara, sannan Allah shi ke wa dan adam kabari. Me kuma aikin Allah na gaba?
ثم إذا شاء أنشره.
Sannan Allah shi ke tare dan adam bayan dan adam ya mutu. Wannan abubuwan guda huɗu duk wake su? Wake fiddo yaro daga ciki? Wake kashe yaro? Wake binne mutum? Wake masa kabari? Wake tada shi? To dan Kala Kato, dan me da baban kai mutu baka jira Allah ya zo ya binne ba? Qur'ani kuma ya ce Allah ne yake binnewa. Dan Kala Kato, ya ga kuskura ka binne tsoho fa ka musulunta ne, ka dawo hadisi. In Qur'ani zaka yi da shi dole ka zauna ka jira Allah ya zo ya binne. Summa sabila yassara, summa amatahu, summa idza sha'a. Shi yasa a jihar Katsina wani kauye wani dan Kala Kato, shi kare dan Kala Kato a garin, sai babansa ya mutu. Sai zai samu yan izala ya ce ku zo mu je a binne, ai wa dattijo jana'iza a binne. Suka ce ba matsala, amma kawo mana aya Qur'ani da ta faɗi ya ce yadda ake. In babu ba za mu yi ba, tunda ka ce Qur'ani kawai. Dan Kala Kato ya jira ya jira, sai ya gwada, sai tafi wajen yan dariku ya ce kun ga yan izala dama makiya manzo ne, ko ina tare da ku, ku zo abun ne. Yan dariku suka ce ai ba matsala, ba ma fi mishkila, amma kawo mana aya ko hadisi da aka aya Qur'ani inda aka faɗi yadda ake binne mamaci. Dan mu na hadisin kawai muka karanta, kuma ka ce ba aiki da hadisin. Kawo mana ayar Qur'ani da faɗi yadda ake sai ayi da mu. In babu kuma ya rage naka. Kai dan Kala Kato ya koma ya ga tsoho ya fara kumbura, ya fara bankarewa, ya fara sankarewa. Kai sai ga ya zo ya samu yan izala yana kuka, yana "Na tuba na bar Kala Kato." Ka ji matsiyaci, ya tuba ya bar Kala Kato daga ranar. Kusa inda abin da yake da bahaushe wannan wa yake cewa suna ja wa ba asallahu guraba. Kenan idan babanka ya mutu sai ka jira hankaka ya zo binne shi. Ba shi ne kayan aiki da aya ba? Ko cewa kai fa ba asallahu dan shi. Kai dala dan Kala Kato, barin tambaye ka. Ana ran ma akwai wani abu da ya faru a wajen yaƙin kai bara. Qur'ani ya ba mu labarin yake cewa ma kadatun min linatin.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Na'am. Allah ya ce ma kadatun min linatin, lokacin da aka je za a aka yaƙi abin nan Yahudawa a kai bara. Annabi ya ce wa sahabbai ku sassare bishiyoyin da binansu. A sassare, ya nuna wasu a sassare wasu a bari. Sahabbai suka biyayya ga umarnin manzo, suka sassare wasu bishiyoyin suka baro su. Sai aka samu wasu suna surutu suna cewa wai ya ce shi annabin rahama ne, to bishiyar dabino laifin mai da yasa aka sare ta, ita ma kafira ce. Sai Allah ya saukar da ya ce ma qadatun min linatin, ba wata bishiyar dabino da kuka sare, aw taraktumuha, ko kuka barta qa'imatan a tsaye ala usuliha akan tushen ta ba ku sare ta ba, fa bi iznillahi, da izinin Allah kuka yi. Da izinin wa kai? To ana rama jawo mana ayar a Qur'ani inda Allah ya ce ku sare wani dabinon ku bar wani, na ba ku izini. Ya ba kawai ba.
To Allah ya ce annabi da ya ba da umarni aka sare wasu bishiyoyin dabino aka bar wasu, da izinin shi aka yi. Sai ya kawo mana aya a Qur'ani wacce Allah ya ba da izinin. Baka da aya? Wane ne ya ce a sare? Annabi. Sai Allah ya ce da izinin wa aka yi? Kenan duk abin da annabi ya ce a yi da izinin wane ne? Kai dan Kala Kato, in zaka zama arne original, ka zama arne original. Wani ran yan Kala Kato suna cewa su ba su ga inda aka ce abi hadisi ba. Wato ayoyin da suka ce abi annabin nan ko dai ba su karanta ba. Kai dan Kala Kato, to Qur'ani ma baka san shi ba. In ka san shi akwai ayoyi da yawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma atakum rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Mun samu aya nawa? To Allah rama karo musu man yudi rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Mun samu aya nawa? Karo musu ya lizina mana adiullah wa rasulahu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Mun samu aya nawa? Karo wata ya lizina mana adiullah wa
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Mun samu aya nawa? Karo wata ya lizina mana adiullah wa adiur
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Mun samu aya nawa? Ya lizina amanu tajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Matsiyaci taurin kai da shi sai ka hada da ayoyi. Mun samu aya nawa? Wala hazarin lazina yukalifuna an amri.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Matsiyaci sai ka musulunta yau. Mun samu aya nawa? Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulai.
ومن ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Mun samu aya nawa? Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Mun samu aya nawa? Kai Allah madaukakin sarki ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum.
المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Kai dan Kala Kato, ka musulunta ko akwai saura har yanzu? A kara mata aya. Wa in tudi'u.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول
Fa in tawallaw.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا
Wa in tudi'uhu. Mun yi sarana rama. Illa al-balaghul mubin.
جد تثبيتا.
Me Allah zai yi mutanen shi kai sun yi aiki da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما
Me Allah zai kara wa mutanen shi kai sun yi aiki da wazi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Wa fi zalika fasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.